Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kafin mu ɗaura masu saurare, muna masu gayyatar ku zuwa channel ɗinmu na Real Abba Effects, inda muke karanto muku daddaɗan labarinmu mai suna Iman na fitacciyar marubuciyar nan wato Khalisat Haidar. Labari ne mai matuƙar nishaɗantarwa da ban dariya da kuma darasi. Domin sauraron wannan labarai namu sai a garzaya wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects. Ilham tana komawa gida, dabbobinta da take wa jama'a kiwo ta shiga cikinsu tana ba su abinci da ruwa. Ganin ba su ƙoshi ba ta ja su ta ɗaure su a waje gefen gida inda yake da ciyawar da za su ci. Sannan ta koma gida ta yi wanka ta shirya cikin riga da wandonta da ta saba sawa 'yan gwanjo. Ta sa hijab ta fice tare da ɗauko niƙan rogon ɗan wake. Ta tankaɗe shi ta zuba a leda ta ƙulla a ledoji sannan ta jera a saman faranti ta fice tallanta. Tana tafiya tana tallanta tana waƙoƙinta na fina-finan Hausa. Ita a dole ta waye. Ta gama zaga gari sisi ba ta yi ciniki ba har kusan magariba. A gidan ƙawarta Hadiza wacce an riga da an yi mata aure. A nan ta yi sallar magariba sannan ba abin da ta dawo gida babu nasara. Tana shigowa ko sallama su Halima ba su amsa mata ba. Sai hannu da Zubairu ya miƙo mata. Ita ma Anty Halima miƙo mata hannu tai suna cewa a miƙo kuɗin abinci da zaman gidan wasu. Yau to ban yi ciniki ba amma anty wallahi kina bani mamaki. Ƙanwar mama na uwa ɗaya uba ɗaya amma ba kya iya yi min komai kyauta sai na biya da kuɗina. Idan yaranki ne ai ba za ki yi musu haka ba. Ga su nan shar-shar amma ni wahala nake da kuɗina duk suke yin karatu har suturarsu amma abinci ma sai na biya da kuɗin kwana. Ai ba gidan 'yar uwar mamanki ba ne, gidana ne, cewar baban Zubairu Rocket. Baki Ilham ta taɓe ta ce, Baba Rocket ka dinga jan girman ka wallahi. Tom, yau ba kuɗi sai kowa ya haƙura. Anty Halima ta ja tsaki ta ce, to wallahi yau Ilham baki da abinci a gidan nan. Sai dai ki kwana da yunwa gobe ma wallahi idan baki kawo sisi ba ko a gidan nan ba za ki kwana ba. Shiru ta yi saboda an daɗe ana mata haka. Wata rana sai dai ta kwana a kango ko gidajen maƙota matuƙar ba ta kawo kuɗi ba. Ba sa ɗaga mata ƙafa ko kaɗan, shi yasa ba ta da aiki sai neman kuɗi. Washe gari haka ta yi yawo Ilham ta yi tallan duniya amma abinka da sana'ar ƙauye ba a sami mai siya ba. Dole haka ta dawo da dare. Bayan ta yi sallar isha'i ta ci tuwonta a gidan Hadiza ƙawarta sai ta shigo gidan babu sisi. Nan take Zubairu Rocket ya ce idan ba kuɗi ma kar ki shigo min gida. Anty Halima ta ce tunda haka kika zaɓa ai sai ki yi waje 'yar iska mara mutunci. Yau kin ja mana ko miya ba mu yi da nama ba. Ilham ta riga da ta saba da kwanan kango. Kayan tallanta ta ajiye ta yi waje kawai. Amma sai Anty Halima ta fatalo mata kayan tallan suka tarwatse a ƙasa. Garin rogon ya zube. Ilham tana gani idonta ya ciko da hawaye. Amma ko juyowa ba ta yi ba ta tafi abinta. Gungun maza 'yan wiwi suna ta shaye-shaye suka hango Ilham. Hamza ya ce ga Ilham can an koro ta. Yau ba ta da kuɗi kenan. Ga shi ɗan gidan mai gari saurayinta baya nan, dama shi yake kai ta gidansu ta kwana. Ilham kuwa duk 'yan wiwi ta riga da ta san sun saba sosai saboda kwanan waje. Dare da wajensu ta nufa can jikin bishiya kusa da daji. Sallama ta yi musu suka amsa mata. Sagiru ya ce the golden girl ya aka yi ne? Ta ce ai kun san komai, korona aka yi. Ilham ta furta murya cike da tausayi. Ki yi haƙuri kin ji, Allah zai saka miki, cewar Sale. Ta ce ai ba damuwa na riga na saba. Kabiru ya ce the golden girl ɗan sha wiwin nan mana dukkan damuwarki za ta yaye. Hamza a Jigarau ne ya ce kar ki sha, mu kamar ƙanwar mu kike Ilham, kar ki yarda ki sha komai, ai ba tarbiyya ba ce. Murmushi ta ce na gode Hamza.
A Jikaro kuma ina gode muku, ba ƙaramin taimaka min kuke yi ba. Da wasu ne wallahi sai dai ƙoƙarin lalata min rayuwa za su yi. Allah ya bani ikon kyautata muku nima. Amin suka ce mata suna yi mata kirari. Wajen maza sun fi 10 zaune suna ta shaye-shaye suna ciye-ciye ana hira wasa da dariya. Ilham ce kaɗai mace a gefensa, ita ma tana zaune kusa da Hamza a Jigarau sanye da hijab ɗinta. Hot suka sa a tsakiya suna buga game ɗin wanda Ilham ta shiga. Ana yi da ita sosai, ta iya wajen su Hamza. Tana zaune Sagiru ya kwaso tattabarunsa da yake kiwatawa guda takwas. A lokacin suka yanka suka gyara su. Ilham tana zaune har suka wanke tare da barbaɗa gishiri. Aka kunna wuta suka fara gashi. Ana ci. Sagiru ya ce saboda The Golden Girl aka yanka naman nan. Da girma ya faɗi gwara jari ya karye. Sai dariya suke yi har Ilham. Hamza a Jigaro ya cire babbar rigarsa ya ba Ilham ya ce gashi na ji an fara sanyi. Da ke Hamza akwai tsafta, rigar fes take tana ƙamshi da warin wiwi. Ta riga da ta saba jin warin baya damunta. Ilham ta ci naman nan suna ta har tsakiyar dare. Bacci ya kama Ilham. Ganin haka Hamza ya mata shimfiɗa a gefe ya ce kwanta a nan. Kin ga duk gidajenmu irin na Fulani ne. Babu ɗaki daban bare mu kai ki gidanmu. Kuma dukkanmu da aurenmu za a samu matsala da matanmu. Ba damuwa ta furta ta kwanta tare da ƙudundunewa waje ɗaya. Tana ta kuka tana tunanin rayuwarta. A ce mace kamar ta a wajen maza za ta dinga kwana. So da yawa lokaci haka take yi. Kwana suka yi suna shaye-shaye yayin da Ilham ke zuba baccinta hankali kwance. Har gari ya waye a wajen suka yi sallar asuba har Ilham. Sannan Sale ya ba Ilham 500 kyauta ya ce ta tafi gida. Aiko ta miƙe tare da zuba musu godiya. Hamza ya raka ta har ƙofar gidansu ta shiga sannan ya tafi abinsa. Raɓe-raɓe Ilham ta shiga yi za ta shiga gida. Jikinta fitu-fitu saboda kwanan da ta yi a wajen 'yan wiwi. Gaba ɗaya warin wiwi take yi kamar ita ce ta sha. Rukayya da Bilkisu ne suka fara hango Ilham za ta shigo gidan. Bilki ta ce la anti kin ga Ilham tana ta faman leƙowa kamar mayya. Anti Halima tana wanki ta jiyo tare da leƙowa suka haɗa ido da Ilham. Ta ce shigo mana munafuka, idan kin samo kuɗi kin san babu damuwa. Harara Ilham ta zuba anti har da murguɗa mata baki. Ta ce ni kike wa haka? Anti ta tambaya. Kai Ilham ta ɗaga wai eh tana daga zaure. Kwafa anti ta ja ta ce bari Zubairu ya fito daga bayi ki ga yanda zai miki. Faɗin haka ke da wuya sai ga Zubairu ya fito daga toilet da ƙafa kamar ɗan kaciya yana talau-talau sai faman shinshina hannunsa yake yi ko me yake ji oho. Ga Ilham cewar Bilkisu. Zubairu ya zabura yana dube-dube ya ce na san ta samo na cefane ta shigo, idan kuma bata samo ba to ta koma inda ta fito. Ke Halimatu ni fa da kika ganni bana ƙaunar riƙe ɗan wani a duniya ko kaɗan. Na tsani ɗan wani wallahi. Matuƙar zan riƙe ta ba za ta ɗauke min nauyi ba, ta hutar da ni wajen neman cefane, to wallahi sai dai ta bar gidan nan. Ba zan iya ci da ɗan wani ba. Na ba da wajen kwana kyauta ba zan iya ba. Saboda haka ta kawo kuɗi. Sannan ta fito da miji ko na ba da ita sadaka. Idan kuma ba haka ba a kai ta aikin shara da wanke-wanke birni ta dinga samo mana kuɗi kawai. Amma idan ba haka ba ni fa ba zan yarda da irin wannan ba. Musamman yanzu da nake sa rai na kusa yin kuɗi zan siyo mota sabuwa fil. Anti ta ce ni ma dan ta zame min dole ne, ‘yar yayata ce shi ya sa. Amma ina dalili yarinya gaba ɗaya ta hana yarana farin jini ko samari ba su da su sai ita kaɗai ake rububi. Kowa ya zo Ilham don kawai tana da kyau. Amma nawa ai sun fi ta shigar kaya masu kyau. Anti ta ce cikin fushi ke Ilham shigo tun kafin Zubairu ya zo ya miki dukan tsiya cewar anti. Ilham tana daga zaure ta ce na zuba ba gyatumarsa zagi ba zan zo ba kuma kuɗi ga su da yawa ba zan ba da ba. Tafi ta yi tare da murguɗawa anti baki ta wani riƙe ƙugu. Kwafa anti ta ja ta ce zan kama ki ne. Ilham ta san idan ta shiga gidan duka za ta sha wajen anti. Sai ta lallaɓo ta jefo kuɗin ta laɓe a zaure. Zubairu da anti ganin kuɗi sun manta ma Ilham ta yi musu rashin kunya. Zubairu ya ce to shigo mana 'yar banzar yarinya. Ai ke ƙuruciya ce take damunki.
Yaushe za mu biye miki? Ilham ta san ta ba da kuɗi ba matsala sai ta wuce. Wanka ta yi ta fito ta fara aikinta na yau da kullum wanda ta saba. Washe gari Friday, ranar kasuwa, da safe Ilham ta shirya cikin riga da siket 'yan kanti wanda sun ji jiki da mayan hijab ɗinta ja, ta fita zuwa kasuwa abinta. Kitse ta ɗauka a ƙaton tire ta shiga zaga kasuwar tana tallanta. Haka Ilham ta dinga tallanta tana ciniki. Tana cikin tallanta wasu motoci na Allah ya tsine uwar mai ƙarya guda uku da matakan tsaro suka biyo ta tsakiyar kasuwa. Dama kasuwar tasa a kan hanya take. Ta raba titi a tsakiya, dole idan za ka shiga garin sai ka bi ta kasuwar. Yuhu 'yan ƙauyen suka bi motocin da kallo har Ilham. A kasuwar suka tsaya, wani cikin securities ɗin ya buɗe mota ya fito da sauri ya tambayi wani dattijo mai siyar da maganin gargajiya. Ya ce, "Malam, don Allah sassaƙen wata bishiya muke nema. An ce a nan haka ake samunta." Dattijon ya ce, "Ya sunanta?" "Sansana sunanta," security ya furta. Dattijon ya ce, "Tabbas akwai ta amma tana cikin garin nan. Ka ga waccan mai tallan kitson? To akwai bishiyar ma a ƙofar gidansu, ku je da ita ta baku." Ilham, dattijon ya kira ta. Ƙarasowa ta da gudu ya ce, "Ku je da mutanen nan ki sassaƙo musu bishiyar sansana ta ƙofar gidanku." "To, amma bari na ajiye farantin tallan." Da gudu ta juya ta kai wa mai kitson kuɗin cinikin da farantin, shi kuma ya ba ta ladanta. Dawowa Ilham ta inda motocin suke. Duk ta haɗa uban zufa. Security ɗin kuwa tuni ya sanarwa ogansu ya ce a sa ta a mota. Cikin motar tsakiyar ta oga aka buɗe wa Ilham ta shiga. Wani ƙamshi da sanyi ya dake ta amma sai ta ce ita ba za ta shiga ba, tsoro take ji. Sai dai ta shige gaba su bi ta a baya. Yin duniya Ilham ta ƙi shiga sai da dattijon ne ya yi mata magana sannan ta shiga a hankali cike da tsoro. Wani farin matashi haɗaɗɗen gaske ta gani amma ya wani kwanta a kujera ya wani kwanciyar isa da gadara, sannan ya rufe fuska da magazine. Ganin irin haɗuwarsa da surarsa da cikar zatinsa, Ilham ta san fuskarsa ma ta haɗu, shi ya sa ma ya rufe ta don kar ta gane masa ta ga kyansa. Ƙamshi ne kawai ke fesowa daga jikinsa. Sanye yake cikin ƙananan kaya, wandonsa black ne a ɗan dagargaje wato crazy, sai wata riga mai gajeren hannu ita kuma ruwan toka. A hankali Ilham ta zauna can nesa ta raɓe a jikin windo. Security ne ya rufe ƙofar sannan suka ja motocin zuwa cikin gari ƙofar gidan su Ilham. Kiɗa sai tashi yake kaɗan-kaɗan a motar da Ilham ke ciki. Ilham mamaki ya kama ta, ta ga ko motsi bai yi ba bare ya kalle ta, kuma ya san mutum ya shigo motarsa. Baki Ilham ta taɓe sai kuma ta yi magana ta ce, "Malam, ka buɗe fuskarka ka sha iska, ni ba kyawunka zan gani ba. Idan kyau ne gidan ka zo, ni ma kyakkyawa ce kuma ina da tsafta. Ƙawata kuwa Hadiza baka ganta ba. To ƙazama ce, ni ce ma nake ɗan zuwa ina gyara mata gidanta, amma mijinta haka yake zuwa ya kwanta a ciki. Amma fa wallahi akwai shi da cin daɗi, in dai nama ne ba za a faɗa masa ba, kullum sai ya ci. Idan na je ana san mini ni ma na ci abina." Tunda Ilham take surutunta ko kallonta bai yi ba bare ya yi magana. Amma bata haƙura ba ta ce, "Ni fa ba komai nake ci ba sai kawai mai daɗi irin su indomi, fankaso, ƙosai ko na ci gurasa. Shi ya sa yasin kowa a garin nan ake cewa ni kalar masu kuɗi ce saboda halayena. To gado ne a wajen babana da mamana, baka gansu ba, su ma 'yan gayu ne." Direba ne ya katse Ilham ya ce, "Hajiya, nuna mini layin naku." Ilham ta ce, "Ga shi can, wancan ruɓaɓɓen gidan wanda duk garin nan babu kamar sa a lalace." Murmushi direban ya yi suka nufi gidan. Tana wannan surutun har aka zo aka tsaya. Direba ya ce, "An zo, maza ki yi sauri." Ilham ta kasa buɗe motar sai direba ne ya fita ya buɗe mata ta fice da gudu ta faɗa gida. Tana shiga kuɗin da ta samu a kasuwa ta miƙa wa anti wacce ke tambayar Ilham lafiya. Ko kula su Ilham ba ta yi ba sai ma cewa ta yi, "Ba ki da hurumin jin sirrina tunda ba ki ɗauke ni 'ya a wajenki ba." Ta ɗauki fatanya ta fice da gudu, tana fitowa ta hau bishiya da sara tana sassaƙowa. Sai da ta sassako da yawa sannan security ya miƙa mata leda ta zuba musu a ciki. Suka koma mota za su tafi.
Oga ya sauke gilas kawai iya hannunsa Ilham ta gani fari tas mai kyau. Ya miƙo mata kuɗi 'yan dubu-dubu za su kai 10,000. Ilham ta buɗe baki ta ce a'a ba ruwana ni dai, wallahi ku tafi da abunku. Zubo mata da kuɗin ya a ƙasa. Wata muryarsa mai shegen daɗi da sanyi Ilham ta ji ya ce na gode. Ya maida gilas. Tana kallon motocin suka bar ƙofar gidan suka tafi abunsu. Ilham da sauri ta kwashe kuɗinta ta ce an gode. Allah sarki, na saba da shi, zan yi kewarsa. Sai raurau ta yi kamar za ta yi kuka. Ta furta me yasa ka bari na saba da kai? Da na sani na bi ka ka tafi da ni. Kuɗin da ke hannunta ta ji an kai mai fusga an ƙwace kuɗin da aka bata. Muryar Zubairu da Anti suna cewa annamimiya, Allah ya kama ki, da tuni kin ɓoye kuɗin kin bar mu da yunwa munafuka. Kuka Ilham ta saki har ga Allah ta so kuɗin nan. Ko don ta ɗinka sabon yunifom, ta ɗinka atamfa saboda gaba ɗaya kayanta duk sun yayyage babu nagari. Yunifom ɗinta ma ya sha faci amma ba yanda za ta yi dole tana gani ta haƙura. Ilhamu gida ta shige ta iske suna ta murnar kuɗi. Wanka ce kawai ta fice yawonta gidajen ƙawayenta wanda gaba ɗaya an yi musu aure tuni. Anti ce ta hana ta mazan aure sai na banza. In dai mai son Ilham da aure ta san ba wasa yake ba sai ta hana Ilham zuwa zance wajensa. Amma idan na banza ne sai ta kora ta dole ta fita. Kamar kullum da daddare sun gama cin tuwon shinkafa miyar kuka. Ilham ita tuwo bai dame ta ba ta ce anti don Allah a cikin kuɗin nan ɗan bani 200 na siyo indomi na dafa da ƙwai. Da masifa anti Halima ta ce lalle yarinya manta kike yi a Najeriya kike ko? Ko kin manta ke marainiya ce? To ki daina kai kanki inda Allah bai kai ki ba. Idan ma za ki kwashi tuwo to ki kwasa. Saboda mun samu kuɗi yau shine ya sa har kuka ga tuwon shinkafa. Da a ce babu kuɗin na ai tuwon masara kuke ci. Baba Zubairu yana gefe ya ce kin ji sai abu duniya a sannu a taka a hankali yauwa. Sallama wani yaro ya kwaɗa ko amsa anti bata bari an yi ba ta ce lafiya. Ilham wai ta zo in ji Alhaji Ahmadu. Ka ce ba ta nan kuma an yi mata miji kada ya sake zuwa wajen Ilham. Sai dai Bilkisu ita ce a layi cewar anti Halima. Ganin yana da kuɗi zai iya auren Ilham gashi wayayye yana fita Legas cirani shi yasa ta hana. Ba daɗe ba wani yaro ya shigo ya ce Ilham ta zo in ji Auwalu. Karab anti ta ce wani Auwalun? Yaron ya furta ya ce Auwalu mai ƙarmo na gidan su Jafaru mai tireda. Ta ce oke ka ce ga ta nan. Anti ta san Auwalu ba zai iya wani aure ba. Fama suke yi da kansu. Ɗan ƙaramin baki Ilham ta turo ta ce gaskiya anti kina shiga rayuwata gaskiya. Allah ya ji ƙan mamata da babana amma ni wallahi gwara a siyar da ni. Miƙewa Ilham ta yi tare da yin fatali da ƙafar Bilkisu da ta miƙe ta akan hanya ta yi waje cike da ɓacin rai. Tana fita ta ce da Auwalu to sarkin ƙanƙamo ni ina da wanda nake so saboda haka ka daina zuwa wajena. Auwalu ya washe baki zai yi magana Ilham ta ja tsaki ta shige gida abinta. Ko da Ilham ta kwanta bacci kwana tai tana mafarkin mai motocin da ta sassaƙo wa magani amma ba ta ganin fuskarsa. Da asuba Ilham tana farkawa ta ce ɗan banzan mutum sai mafarkinsa nake yi. To dai ko maye ne ban sani ba. Dole na yi turaren tagargaje. Ai ko tana idar da sallah ta ɗebo tagargaje na Zubairu ta zuba a garwashin wuta tare da lulluɓe kanta. Sai da ta shanye hayaƙin nan tas gidan ma ya ɗauki hayaƙi. Ilham ta ce na yi maganinsa sannan ta yi wanka ta sa yunifom ɗinta matacce ta tafi makaranta. Shirman Ilham duk makarantar da aka sa ta idan ta ga dama ba ita za ta je ba sai wacce ba ita aka sa ta ba sai ta tafi can. Babu wanda ya santa take shigewa aji. Yau ma tana sauri ta ce yau makarantar Ƙofar Kudu za ta je. Ajin su Bilkisu. Ba zan je tamu ba. Haka kuwa ta je ta shige ajin su Bilkisu ana ta kallonta da mamaki saboda yunifom ɗinta daban ba iri ɗaya ba ne. Har malam ya shigo aji ya ganta amma bai ce komai ba. Ya yi zaton transfer aka yi mata daga wata makarantar. Yana koya musu geography ya ce A faɗa min yanayin da ke faruwa lokacin harmattan season. Da sauri Ilham ta ɗaga hannu tare da miƙewa tsaye. Malam ya ce, "Yes, gaya mana me ke faruwa a lokacin." Ta ce lokacin da hammatar jikin mutum take wari da hamami. A wannan yanayi manya wanda suka fara girma da ƙazamai wanda ba sa wanka sukan yi wari matuƙar ba a gyara ba. A yanayi na hammata idan ana iska takan shaƙata. Malam baki ya hangabe yana jin Ilham. Ilham ta ce, "Yo ni ka zuba min ido. Kai ma ba zan cire ka ba, gaskiya zan faɗa. Matarka Safina ta ce haka kake. Ba ka aske ta, ba ka kula da ita. Domin ta ce har kitso za a iya yi. Ni ba ni na faɗa ba, matarka ce. Shi yasa idan ka zo kullum sai ka dame mu. In dai a lokacin harmattan ne." Tana gama faɗin haka ta fice da gudu ta bar makarantar baki ɗaya. Bata tsaya ba sai a gidansu. Ɗalibai suka dinga yi wa malam dariya, sai ajin ya bari saboda kunya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin ci gaban daddaɗan wannan labari mai ban dariya. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.